Baba Suda, Sarkin Labari.
Kuna ina matasa masu shan ƙwaya da kayan maye da nufin samun wani sassauci a rayuwa, to ku sani babu wani sauƙi a ciki sai ƙarin wahala.
Allah da na daina ta'ammali da wayannan kaya.
Su kuwa 'yan kasuwar Kurmi, musamman ɓangaren 'yan mota, buƙatar mahukunta suka yi da suka yi musu ɗauki.
Abin da ya fi damun mu gaskiya harkar shaye-shaye.
Kyautatawa abu ne mai kyau, ko ya al'umma suke ji idan an kyautata musu?
Gashi dai za ka ga kai kana da kuɗin, amma mai wannan kuɗi da aka baka za ka ji farin ciki.
Muna kuma tafe da fannin mu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya rantsar da Honorable Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamna a wani biki da aka gudanar a gidan gwamnati. Su kuwa mazauna yankin Jakara da kewaye sun buƙaci gwamnatin Kano da ta bibiyi aikin gyaran asibitin Jakara domin inganta ayyukan kiwon lafiya ga al'ummar birnin Kano da makwabta. Rahotanni sun nuna cewa akalla 'yan majalisar wakilai 17 sun fice daga jam'iyyar ADC zuwa sabuwar jam'iyyar NDC, lamarin da aka sanar a zauren majalisa yayin zama na yau Talata. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa 'yan Najeriya da ke son dawowa gida daga ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon hare-haren ƙin jinin baƙi za su biya kuɗin dawowarsu da kansu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran da kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan wani da aka cinye kulab ɗin da yake so a kwata final ɗin Champions League, ya dawo gida matarsa ta tsokane shi, aka kuma yi zargin ya fusata tare da fasa mata baki. Yanzu ma dai ta yi yaji tana gidansu tare da jakadiya Aisha Suleiman.
Mu fara da ra'ayin Na'ima Ahmad, inda take cewa Baba Suda, abin da ya faru kenan Khadija. To mata gare ku, to ki yi farfesu da sanyayyen lemo gami da daddaɗan kalaman dannar ƙirji, domin dai masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A ra'ayin Zakariya Murtala Darmanawa shi ma cewa Suda, dan kawai an ci shi bal sai ya huce akan matarsa. A ra'ayin Ammar Alhami cewa yayi ban san me yasa soyayyar bal take rufe wasu mutanen ido ba, akan bal ka daki matarka baka kyauta ba, ta yi min daidai da ta yi yaji, gobe ma ka ƙara. Aliyu Samegu gidan Uwalle cewa yayi salam Baba Suda, tabbas wannan batun haka yake. Ya kamata mutane a rinka kai zuciya nesa. Baba Suda, abin da bai yi daɗi ba, da fatan dai za su samu daidaito. Sako daga Sabiu dan Hajiya. Bashir Abubakar Tukuntawa ya shigo da cewa tab, Allah shi kyauta, amma Baba Suda ina tunanin dan club ɗinmu ne, wato Barcelona. Zakiya Ado Ahmad ta shigo da cewa wani aikin sai Rijalu, ta fashe da dariya. A ra'ayin Rabi'u Dahiru Rabi'u cewa yake me ya kai ta tsokanarsa, amma shi ma yayi saurin zuciya, Allah dai ya kyauta. Maryam Ishak ita ma a ra'ayinta cewa take gaskiya wannan mijin ko dai ba shi da lafiya. Mu karkare da ra'ayin Ishaq Rabi'u Madigawa, inda yake cewa gobe ma ta sake tunda ba a gasa mata bakinta ba a gida.
Sannu da ƙoƙari Aisha Le. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda kyautatawa take a tsakanin al'umma. Kamar da yadda kowa ya sani, abu ne mai kyau a ce wani ya faranta zuciyar wani ko wata ko wasu a kowane irin lokaci, ko suna da buƙatar hakan ko ba su da shi, barin ma dai a ce akwai buƙatar kyautatawar. Idan dai aka yi batun kyautatawa ta ɓangarori daban-daban za a iya samunta. Kuma kamar yadda su za ya ayyana tun da farko, zai iya yiwuwa wanda za a kyautatawar yana buƙata a lokacin ya samu kyautatawar, wani kuwa ba ma shi da buƙatar a ce an kyautata masan, amma in aka kyautata masan sai ya ji daɗi. Misali, a irin wannan lokaci da ake fuskantar garjin rana, kana tafiya ko kana tsaye a gefen titi kana jiran abin hawa, ko kuma kana tafiya akan jagarin babur ɗinka, sai mutum ya miƙo maka ruwa mai sanyi wanda ya raɓa, shin ya za ka ji?
Ko kuma a ce babur ɗin naka ya samu matsala, kana tsaka da turi, sai wani ya zo ya yi maka bamba, wato dai ya sa kafa ɗaya ya danna ka a guje har zuwa inda ka nufa, ko da bai ƙarasa da kai can ba. To mai saro, biyo ni mu kuma koma gida, wato cikin unguwanni. Yadda ake fama da matsalar ruwa a ɓangarori daban-daban, inda rijiyoyi da dama duk sun kafe, sai wani bawan Allah ya ji kanku ya zo ya muku bohol ko kuma ya sanya muku fitilun sola, domin idan dare ya yi ku dinga ganin haske a unguwanninku, tunda dai wutar ba ko da yaushe ake samun ta ba. Wai shin ya za ku ji a ranku ne? Ko kuma a ce mutum ya aikata wani laifi na karya dokokin hanya, sai wasu daga cikin jami'an tsaro kamar 'yan sanda ko 'yan karota ko kuma road safety ko civil defense, daga bisani kuma sai nasiha ta biyo baya, sannan kuma a sallame ka ka tafi abinka. Saboda kawai wancan batu na kyautatawa. Na tabbata a wannan gabar ko da su da bai tambaya ba, za a ce tabbas an ji daɗi. To shin wannan abu kuke yi don ganin kun kyautata wa wanda ya kamata a ce an kyautata musu ɗin, ya nema ne ko bai nema ba? Domin sautari wasu na buƙatar a kyautata musu, amma ina, sai a yi biris a ƙi, duk da kuma suna da buƙatar ko kuma sun cancanci a kyautata musu. To a wannan gabar ma mai sauro na san zaka gasgata batun da Suda ya zo da shi, domin a mafi yawancin lokaci akan buƙaci kyautatawa a tsakanin ma'aurata ko yaro da ubangida ko a tsakanin abokan aiki. Domin mutum zai yi aiki tukuru, wani ma ba nasa bane, ya yi ne kawai don ya kyautata, amma wanda aka kyautatawar sai ya yi fumfuris kamar bai san an yi ba. Bare ma a ce ya yi wani abu na kyautatawa da zai faranta ran wanda ya masa ɗin, duk da cewar yaba kyauta tukwici ne. Hakan ya sa jakadiyar Suda Husna Suleiman Ɗanladi ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikin waɗanda aka taɓa kyautatawar har ma suka ji daɗi.
Mun je shan ruwa, bayan an gama wallahi aka kawo mana wata jaka. Jakan nan abin da ke ciki littafi, kofi, amma dai mafi almuhim akwai wasu kuɗaɗe malam. Gashi za ka ga kai kana da kuɗin, amma mai wannan kuɗi da aka baka za ka ji farin ciki.
Kyautatawa kuma ta danganta, wani ma wani abin mutum zai maka, wani wani addu'a, wani ka wani ma ba ma kuɗin zai maka ba, wa'innan ba duka magana mai daɗi zai gaya maka tai maka daɗi, abubuwa ne da yawa.
Tabbas an taɓa kyautata mun ƙwarai da gaske a rayuwata, wanda in dai na tuna har gobe ina jin daɗi kuma ina alfahari da abun. Abokina ne, wata ran ina hira da ya ce ka zo, muka je wani sabon kamfani suna fitar da kaya haka, suna ba da wato kayan a irin price mai sauƙi haka. To tun daga nan muke zuwa da shi, wata rana har ya kai baya nan ina zuwa ina irin siyan kaya haka, suna bani a price mai sauƙi.
Ba ma wani daɗe sosai ba aka kawo mun waya, irin lokacin waya na yana bani matsala, na samu wayan nan sai na ji kamar irin abin da ya zo min irin bazatan nan, bazata irin sosai ɗin nan. Na kwanta bacci ma in na farka na ɗauko waya sai in ce kai, wai yanzu wannan waya ta ce.
To su ma fa waɗanda suke kyautatawar sun magantu a zanta wasu da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Kullum in dai nawa mutum irin wannan, gaskiya daɗin da nake ji nakan ji a raina ne cewar na san Allah ne ma zai min wani abu wanda kwatankwacin wannan abin da na to ni iya wannan nakan ji farin ciki da wannan kawai ma ni ya ishe ni, shine abin da yake min daɗi.
Gaskiya ina shiga farin ciki sosai fiye da wanda shi na yi wa. In nayi ina jin daɗi da tsananin farin ciki saboda na san shi da na yi masa a yanzu na sa shi farin ciki, ni kuma Allah ne zai faranta min ranar gobe ƙiyama in har ya karɓi wannan aikin da na yi.
Don jin yadda batun kyautatawar yake a mahangar addinin Musulunci, mun yi taban alli da matashin malamin nan Murtala Adam Jilawa, ga kuma abin da yake cewa.
Abin da ya shafi kyautatawa shi ake kira al-ihsan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu mu dinga kyautatawa junanmu. Allah ma a cikin littafin sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, sai ce wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi. Da haka yi wa wani abin da zai ji daɗi a cikin ransa ibada ce gagaruma. Ka yaye wa wani damuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk ya yaye wa wani ɗan uwansa damuwa cikin damuwar duniya, Allah zai yaye masa damuwa cikin damuwar lahira. A wata ruwaya ma damuwar duniya da lahira.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin Ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Cikin tarin ra'ayoyin naku da kuka wallafa kan jigon rahotanninmu na wannan rana a shafinmu na Facebook da Lafim Kano, mu fara da ra'ayin Ismail ɗan saurayi rigar duka da kace: Baba su da ai duk wanda wani ya faranta masa ai dole ya ji daɗi a ransa, musamman ma a ce baka da abun kana neman sa baka samu ba. Aminu Kano mai da Garko ya ce ni dai an taɓa faranta min da aka bani wasu kuɗaɗe, ni ma kuma na faranta wa matata. To mu je ga ra'ayin Dini Zaki Kura Gangare da ya ce: Baba su da an taɓa yi min kyautar ba zata, tabbas na ji daɗi sosai, ni ma Allah ka hore min abin da zan rama halacci. Da dama Dini dan halacci ke rama halacci kuma amin. Awalu Bala Jili ya ce gaskiya ne wannan Baba Suda, don haka ya kamata mu rinka kyautata wa junanmu domin samun kwanciyar hankali, Allah kuma ya sa mu dace. To amin. Awal Dini Bula Dale ce ƙwarai da gaske kyautatawa abu ne mai kyau, tabbas nakan ji daɗi a duk sanda aka kyautata min. Allah ya ba mu ikon kyautata wa juna. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta shigo da ra'ayinta da cewa tsakani da Allah wasu da an taɓa faranta min kuma na ji daɗi matuƙa, ni ma kuma ina faranta wasu, su ma sun ji daɗi har suna ce mun ba za su taɓa mantawa ba. To mu karkare ra'ayin naku da ra'ayin Abba Ɗahiru Usman da kace fatan alkhairi su da hakikanin gaskiya kyautatawa tana da matuƙar daɗi, musamman kyautar da baka taɓa zata ba. Muna fatan Allah ci gaba da taimaka mana kuma ya bamu ƙwarin gwiwar taimaka waɗanda suke taimaka mana, musamman ma iyayenmu. To amin Abba Ɗahiru.
An gai da Abdulkadir, da fatan kai ma kana kyautata wanda ya kamata a ce an kyautatawar, sun buƙata ko ba su buƙata ba. Yanzu kuma shirin zai karkata akalarsa zuwa kasuwar Kurmi, wacce take da daɗaɗɗen tarihi shekaru aru-aru, kuma sanadiyarta an samar da mashahuran masu arziki, kuma har yanzu tana kan ƙyanƙyasar attajirai. Sai dai a hannu guda kasuwar na tattare da matsaloli masu tarin yawa, kasancewar ƙofofin da ake shigarta sun doshi 70, ƙwarai kuwa 70. Hakan ne ma yasa ake samun ɓata gari daga ɓangarori daban-daban na kai kawo a kasuwar ta Kurmi. A don haka ne ma sakataren ƙungiyar kasuwar Abba Yaya Salisu ya buƙaci mahukunta su kawo musu ɗauki, musamman yadda za a yi wajen samar da kyamare a kowace ƙofa da ke kasuwar, domin ko a baya-bayan nan sai da wasu ɓata gari suka haura suka shiga cikin kasuwar, suka bi saman kwano, suka shiga shagunan wasu daga cikin 'yan kasuwar, suka kuma yi musu sata.
Gwamnati ta taimaka mana in son samu ne dan sauran guraren da yake a buɗe na kasuwa, inda ƙofofin kasuwan nan guda 70 ne da wani abu. Mun rubuta takardu iya rubutawa wurin da ya kamata ba a taimaka a zuwa ɗan rurrufe guraren nan. To amma har yanzu dai Allah bai sa an waiwayo mu ba.
Sakataren ƙungiyar ta Kurmi Abba bai tsaya a nan ba, sai da ya roƙi masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro da suka musu ɗauki don magance zaman dabaro da wasu daga cikin matasa ke yi a ɓangaren 'yan mota, wanda suke zargin suna yin maye ne fake da agana, domin zamansa a wajen tamkar zuwan kare karofi ne, babu rini bare matsa. Duk da dai a hannu guda ya ce suna fakewa ne da 'yan ƙurƙura a zuwan yaransu ne, amma fa 'yan ƙunƙurar sun ce lala lala, jirgi da mota ba hanyar su ɗaya ba.
Abin da ya fi damun mu gaskiya harkar shaye-shaye, musamman bakin 'yan mota, gefen musu kwani, hanyar jakar 'yan gurasa, wuraren nan ta nan muka fi samun barazanar matasa wanda suke zuwa su zauna su dinga shaye-shaye. Wasu ɓata gari suka haura sama, suka shigo ta sama, suka zo suka fasa wasu rumfuna guda huɗu. Wasu suna cewa su yaran 'yan kurkura ne, su kuma 'yan kurkura mun tambaye su sun barranta kansu. Tabbas akwai masu yin dako ɗin.
Wannan mataki kuka ɗauka don daƙile haka?
Mun kirawo waɗanda suke da ruwa da tsaki na gurin.
To fa duka dai da kasuwar ta Kurmi, 'yan bijilantin da ke kai kawo wajen ba da tsaro musamman ɓangaren 'yan mota sun ce a baya can sun taɓa kama wani matashi wanda bayan ya faɗo daga sama sai ya zarce cikin rijiya gaba dubu ya kuma cilim cilim, domin daga fara shan ƙwaya sai ya koma sayarwa. Duk da dai bai zama cikakken dila ba. Ya dai ce ya fara shan ƙwayan ne domin ya samu sauƙi a rayuwarsa. Daga bisani kuma ya ga suna buƙata amma ba za su iya zuwa inda ake siyarwar ba, hakan ya sa ya ga dacewar ya dinga sarowa shi kuma yana siyar musu. To dai 'yan bijilantin sun yi ram da shi a bayan. Bayan kuma sun yi zuzzurfan bincike a kansa, daga bisani dai sun yi masa nasiha sun kuma danka shi a hannun 'yan uwansa domin a ci gaba da bashi tarbiyya. Jin daɗin hakan ne ma ya ce ya yi murabus daga sha har ma da siyarwar, kamar yadda ya shaida wa Suda.
Ina so ta shana Da kawai sai na ga ai wannan ma yana so, wannan ma yana so, ana zuwa nema na, sai na ce to bara na so. To amma yayin da aka yi na ɗaya da mu da 'yan kwamiti, aka yi na biyu again, aka zo aka yi na uku, aka samu daidaituwa. Kawai sai muka ce mun yanke wannan alaƙa kar ta zo ta raba zumunci.
Yanzu idan na fahimta, kai shan ka daina ko ku siyarwa ka daina?
Da sha da siyarwa tun daga wannan lokaci da muka yi magana da su. Last chance cikin Allah da tun da ba sai na yi ta zan samu kuɗi ba, ko na siyar ko na sha, don Allah da na daina ta'ammali da wayannan kaya.
Abubakar Sa'idu Darma Baban Lodi shi ne kwamandan bijilan ɗin a kasuwar Kurmi ɓangaren 'yan mota. Ya tabbatarwa da su da cewa tabbas abubuwa marasa daɗi kan faru a kasuwar. Kuma a nasu ɓangaren suna yin dimmeyi wajen ganin cewar sun daƙile faruwar hakan, sai dai dambu fa idan ya yawa ba fa ya jin mai. Hakan yasa suke roƙon mahukunta, musamman ɓangaren hukumomin tsaro, da su ci gaba da kawo hoɓɓasan da suke yi a baya wajen daƙile batun shaye-shayen har ma da miyagun ayyuka. Batun matashi ko mai shan ƙwaya da suka cafke, ya ce ai tuni kunnen sa ya laushi, ya kuma yi taubatan da suha. Hakan ne ma yasa bayan nasiha suka danƙa shi a hannun 'yan uwansa.
Wannan gaskiya ne, mun kama shi akalla da ƙwaya kala uku. To amma ganin yadda ake da iyayensa, kullum ƙoƙarinmu a fara ma nasiha. In an ma nasiha ka ɗauka kanka, in baka ɗauka ba, wannan ƙungiya ta bijilanti ƙarƙashin mai girma Alhaji Sani Agushe ba za ta saurara wa kowa ba. Sannan muna roƙo ga mai girma sabon kwamandan NDLEA, gurin nan a kawo mai ɗoki, bakin kasuwar Kurmi 'yan mota a kawo mata ɗoki, mahauta a kawo ɗoki. A baya za ka ga NDLEA suna yawan zuwa, JTF za su zo su shiga, kuma in Allah yadda za ka ga in dai an shiga sai an kamo dilolin, kuma a lokacin ai ba a wannan barnas.
Wataƙila ya ce a matakin ku na ƙasa, matsayin ku na 'yan bijilanti kuke shiga cikin su, me kuka yi don ganin cewar kuma kun yi wani hoɓɓasa?
Mu duk wanda ya san mu ya san ana hoɓɓasa daidai gwargwado, ba ana yi ba ne don wani ya ji. Mu muna yin abin mu ne don Allah. In mun kama ka, in ka cancanci mu kai ka gurin 'yan sanda mu kai ka, in ka cancanci mu kai ka gaban NDLEA mu kai ka, in ka cancanci nasiha mima. Don ko ɗazun nan mun kama wani da diyaza akalla sachets 10, akwai PG sachets 6, akwai fara guda 120 da wani abu, mun kai shi gaban DPO Jakara.
To muna addu'ar Allah ya ci gaba da ba da nasara wajen shawo kan waɗannan matasa da suka sauɗa hanya. Da haka ne kuma za mu tafi ga rahoton 'yan zazu wanda jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa.
Tafiyar abin hawan waiwayen bitar rahotannin 'yan zazun a wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail, wanda ya kawo dangane da yadda har yanzu fasinjoji suke ci gaba da koken ninkin kuɗin abin hawa a harkar sufuri.
A da ana biyan ₦200, ana biyan 250, har ya koma 300, kuma yanzu ya dawo ya je 400. Lokaci ɗaya kaga ɗari a ƙara kenan. Gaskiya yanayin tsadar rayuwa ne da aka shiga, kuma da yanayin tsadar mai da mai ya ƙara kuɗi, duka dai shine kawo wannan matsalar.
Malam Dauda, gashi an yi lodi yanzu za a tafi, fasinja kuma suna kokawa akan cewar farashin abin da suke biya har ya linka. Me za ku ce game da wannan tsula kuɗi da kuka yi?
Gaskiya tsula kuɗin gwamnati ya dace a ce ta sauwaƙa mana gaba ɗaya, da mu da fasinja gaba ɗaya ba daɗi muke ji ba, saboda tsadan man ce ta riga ta yi yawa, shi yasa har mu ma muka yi ƙarin kuɗin fasinja.
To shi kuwa ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi nasa rahoton zazun ya mai da hankali ne kan yadda wata matashiya ta samar da abin da zai ringa raba tsakanin maza da mata a baburin a daidaita sahun a lokacin hawa.
Wannan abin zan iya kiran shi da abin tsakani, domin abu ne da idan ka buɗe shi a yadda na yi shi zai zama tamkar hannun kujera, wanda zai ba mace kariya ta tafiyar ta cikin nutsaƙe, ba fargaba, ba na so, ba ɓacin rai da sauransu.
Domin kuma kawo muku rahoton mata da ciwon damuwa wato depression tare da Dr. Yakubu Maigida Kacako, masanin al'amuran likitanci a tsarin musulunci da ma tsari irin na da a gargajiyance, sannan kuma tsohon mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba, wanda ya ce a wasu lokutan mata su daina kalawa aljanu idan ciwon damuwar ya same su, domin dai shi ciwon na damuwa yana da dalilai daban-daban.
Mu muna kallon ta fuskoki guda uku ne. Za mu kalle ta ta fuskar gargajiya, za mu kalle ta fuskar musulunci, za kuma kalli damuwa ta fuskar kimiyyar zamani. Waɗannan shi za ka yi wa abin adalci. Amma duk ɓangaren da ka ɗauka shi kaɗai kace shi kaɗai za ka kalla, to za ka rushe wani ɓangaren, to baka wa ilimi haƙƙinsa ba. Mutum zai kamu da matsala kuma bai san ina zai je ya nemi maganin ba. Wala Allah ma ita matsalar ma tukun da kansa ma zai iya maganta ta. In.
In rashin dogaro ne sa haka, da ya dogara ga Allah shikenan. Sannan a samu ingancin mu'amala. Sannan dukkanin addu'o'i da ake aikatawa na shiga gida, na fita daga gida, na zama, kaga dole sai mun kiyaye waɗannan abubuwa. Sannan tsara abinci, tsara abin sha, tsara makwanci, tsara bacci, samun shaƙar iska mai kyau da wannan rabin doka. Wannan su ne hanyoyin da za a iya magance wannan damuwar da ake fama da ita.
To dama ai komai yana da mazauninsa, abin hawa da tsadar fetur da fasinjoji kuma Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Shi kuwa dama rarrabewa tsakanin maza da mata a baburin a daidaita sahu addini ne ya faɗa, Allah Ubangiji ya sa mu gyara, mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga rahotannin 'yan zazin sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar inda lahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan yadda halittun baki suke ciki da waje, da kuma tasirantuwar halittar ta yadda cututtuka ke tasirantuwa ko akasin haka, tare da Dr. Mukutar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Halittu da ke cikin baki da wanda suke wajen baki suna nan bila adadin. So idan muka duba daga waje, akwai halittu da suke yawo a iska da wanda suke zaune a fatu na jikin mutane baki ɗaya. So wanda suke yawo a waje da wanda suke zama a fatun mutane, za mu ga cewa illan su bai kai wanda suke zaune a cikin bakin ba, saboda su suna yawo ne a iska kuma sai sun samu abubuwan da za su saka su da su sa cuta a jikin mutum. Amma idan muka duba wanda suke zaune a cikin baki, sun samu wato guri da duk abin da suke buƙata na rayuwarsu da haihuwansu, yadda za su ƙara yawa kuma su cutar da bakin mutum, wato sun fi yawa a cikin baki, wanda suna nan daban-daban nau'ika na wato wannan ƙwayoyin halittu wanda mu ɗan adam ba za mu iya ganin su da idanuwanmu ba saboda ƙanƙantan su. Sannan kuma su suka fi cutarwa saboda a cikin baki sun samu duk wani nau'i na abinci da suke so, suna samun ruwa wato daga yawun da yake fitowa a jikin bakin mu, suna samun abinci da sauran abincin da idan muka ci muka bari a cikin bakunan mu duka suna samu, don ya zama cewa mai hanyoyin rayuwa gare su don su ci kuma su cutar da mutane.
To sai kuma wani makon za a sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu, Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Husna Suleiman Ɗanladi ta sarrafa na'ura ta kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.